Fa kura ma an ce ta san gidan mai babban sanda.
To ai mu ne masu babbar sanda. Waɗannan ai duk ƙananan babbar sanda gare su. Shekara nawa suka san siyasa?
A'a, amma dai kun yadda Bola Tinubu gogaggen ɗan siyasa ne kuma jagora ne a ƙasa gaba ɗaya.
Mun yadda gogaggen ɗan siyasa ne a ƙasarsa ta Yarabawa, amma a arewa ai bai san siyasa arewa ba. Ko Awolowo har ya mutu da baƙin cikin siyasa arewa in mutu, domin ya rasa yadda zai yi fuskanci mutanen arewa. Saboda kullum abin da yasa in ya zo sai mu bashi bai.
To wai wani sai ya ce me yasa kwamanda ne ya ƙi yarda da jagorancin jam'iyya a hannun shi tsohon gwamna Ganduje?
To ai abin da yasa a yanda muke zargi, duk fitinar da ta faru a cikin jam'iyyar APC, za ka ga da ruwa da tsaki yanda muke zargi da ruwan Ganduje a cikin lalacewar jam'iyyar APC. Saboda ba don wani abu ba, a matsayinsa na wanda aka ce shugaba leader, kowa nasa ne. Yanzu wannan ofis ɗin naka, duk wanda yake ofis ɗin a ƙasan ka yake. To don haka ya kamata duk wanda ka san shi ka zauna da halinsa, domin ba zai zama duk gaba ɗaya mutane sun zama masu hali wanda kake so ba. To Ganduje sai ya jawo mana wannan matsala, amma in ba dan Ganduje ya jawo mana wannan matsala ba, na rantse maka da Allah, ko Abba ya shigo jama'iyyar APC, in kan ma haɗe yake, wallahi mun fi ƙarfin su, ina tabbatar maka. To amma sai rarraba kawuna kuma wata ƙiyayya ta daban.
Amma me ce hujja na cewa ya rarraba kawuna, me yayi?
Ya rarraba kawuna da yawa.
Kwanan nan ma fa aka ji shi yayi magana yana tsawatarwa cewar jagororinsu dukkaninsu kowa nasa ne, in ka taɓa wani shi ka taɓa, in ka taɓa wani shi ka taɓa.
Ba gaskiya ba ne. Na ji ina cewa idan aka taɓa Abba, Abba nasa ne, ko kuma Abba wane ne, in aka taɓa Barau, shi ma na yaudara ce irin ta siyasa.
Barau shi ba
Kusan kwanan nan tim ɗin da su Abba suka haɗa da su Murtala Sule Garo, tare da su AA Zaura, shi ne jagoran haɗawa. Yanzu ko wannan maganar Abba ya shigo, ai yana da ajanda, yana da plan, saboda su ba sa ƙaunar Barau a cikin jama'iyyar APC. Allah ne yake son Barau, kuma abin da ba sa so alheri da Barau yake wa talakawa, ina wayan musu da kai, shine su group ɗin su Ganduje ba sa so. Ai duk wannan makircin ma da ka gani an haɗa kan waɗannan yaran, so ake idan Abba ya shigo, shi tun da mataimakinsa za a tsaye da shi a NNPP, to don haka shi kuma idan ya shigo ana so sai a ɗauki Murtala Sule Garo shine mataimakinsa, ko kuma a ɗauki Abba.
To haka kaga ba aka bakin tsanya ba.
Daga ƙarshe da 2030 kenan da ɗaya, idan Abba ya gama, wai a tunaninsu da yake gafalallen tunani gare su, sai su ɗauko Murtala Sule Garo a tsaye da shi takarar gwamna. A fa tunaninsu, ka duba fa wannan siyasa da ta cin amana ta wannan zamani, wai har su ce wai za su yi alkawarin 2030 da wani abu. Kaga akwai ɓatan basira.
To ai tunda lissafin siyasa ne da kulle-kulle kuma ana yi, kowa ya saba da
To don haka suna kulle-kulle, Allah ina warwarewa. Duk makircin da suke yi akan Barau, Allah zai taimaki Barau, Allah zai riko da hannayensa, kuma Barau da yadda Allah muna sa zuciya zai zama gwamnan Kano, ko suna so ko ba sa so. Amma ina gaya ma
To amma wannan ta da jijiyar wuyar kwamanda, baka jin in Abba ya shigo yau aka ce kuma ƙarshe shine ɗan takara a jam'iyyar nan, ta da jijiyar wuyar ba zai haifa muku da ɗa mai ido ba, sai dai ku zo ku yi wata ta fashe kowa ya rasa?
Ai so nake ma ta fashe din kowa ya rasa.
Au.
Saboda abin da isa Billahi azimu la ilaha illa huwa, ba zan yi Abba ba, kuma ba zan ɗaure gindi in yi tallan Abba ba.
Za ka yi murna jam'iyyar ka ta zo ta ƙara samun nasara.
Shi isa nake cewa waɗanda suke ADC ina ba su shawara su tsaye da ɗan takara mai inganci mai kyau. Wallahi ina gaya ma, wannan fashewar da za ta yi, akwai mutane da yawa da ba za su yi APC ba, akwai mutane da yawa da ba za su yi Abban ba, domin babu wata uwa da ya tsinana wa mutanen Kano illa watan tagayyara da tozartarwa. Abba ya karya tattalin arzikin jihar Kano tun a lokacin da kwanansa 3 aka rantsa shi, ya je masallacin Idi ya ci mutuncin al'umma, iyayya ga mana tattalin arzikinmu. Mabarata suka zama 'yan shaye-shaye, masu kanti suka zama 'yan maula, duk Abba ne. Sannan Abban nan shine ijawo mana rashin kima da mutunci ta gidan sarauta ta jihar Kano. Wannan shekara aru aru muna da mutunci, amma yanzu ba mu da mutunci a ƙasashen waje, ba mu da mutunci a cikin gida. Gwamnatin Abba ce ta jawo wannan Abba gida gida.
Amma me yasa ba za ku kalli kuma mai laifin baya ba, sai ku ce laifi tudu ne?
Ai babu laifi na baya, duk tsakanin Ganduje da Kwankwaso ɗan juma ne da ɗan jimai. Na rantse maka da Allah, bambancin su kalilan ne. Bambancin su wannan ɗan boko ne, bambancin su wannan kuma ya ɗan gauraya da arabiya, shine amma bambancin sa. Amma wajen hadama, wajen watan a nuna mutane ba su san abin da suke ba, wajen son kansu da son zuciyarsu, wallahi da shi da Ganduje da Rabi'u Musa Kwankwaso ba su da bambanci. Shi yasa kake ganin abin da isa Ganduje baya ƙaunar Barau, baya son sa, saboda dama wancan karan lokacin 2023 kenan ne, sai da na faɗa Barau za su yi shugabanci kuma ba za a yi da mutanenka ba. Wallahi da suka tashi shugabanci ko ex officio ba su ba shi ba. Kuma yanzu waɗannan mutanen su ne. Don haka idan an zo ma rigimar da za ta faru tsakanin mutanen watan Abba da mutanen Ganduje shine magana game da mukami. Don kaga Ganduje ya mai da su kamar mulkin gado. Tun da aka kafa APC suke shugabanci saboda biyan buƙatar Ganduje. To amma mu Barau mun san Barau ina tare da Allah kuma muna tare da shi. Amma ina so in gaya maka, rigima a cikin APC ba a fara ta ba, kuma ba a buɗe watan ƙofa ta rigima ba tukunna.
To.
Allah ya kai mu nan da watanni, a nan za a yi tsiya-tsiya a kan buƙata da masu gaskiya da marasa gaskiya.
Amma dai bai yasa ba To amma me yasa ba za a buga shi ta inda zai kwanta ba?
A'a, ai ba a fatan gashi ya kwanta. Wannan kwanciyar gashi shine a ba Barau takara. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma idan ba mutumin da ishe kada da shekaru ina bauta a APC, ai ba shi kadai ne aka ba sanata ba.
To amma kuma fa an ce lokaci ne, idan watakila Allah yana nufin lokacinsa bai yi ba, me yasa ba za ku haƙura?
To mun yadda idan lokacinsa bai ba aka yi gaskiya da adalci, mun yadda cewa wannan lokacinsa bai ba. Amma a zo a yi mana karfa karfa, a yi mana munafunci da gulma irin ta siyasa da nuna ƙiyayya irin ta siyasa, ba wannan isa yi mana wannan. Duk wannan yi mana kan kara a game da Barau, wallahi sai mu masa na itace. Wannan shine magana ta gaskiya.
To amma a baya kana cikin waɗanda fa kuka riƙa ɗabbaka wannan sunnar jam'iyyar taku cewar duk wanda ya shigo a matsayin gwamna shine jagoran jam'iyya.
Eh to wannan kuma ni tun farko dama ban yarda da wannan shirme ba.
To.
Ya kamata jam'iyya ta san cewa tana da shugabanni. Na gaya ma shugabanci ne na banza na yanzu.